Ce tashar DZ Hausa TV sun zo sun same ki, sun yi interview da ke.
Lafiya ƙalau na ji.
Baki ji wani daɗi a ranki ba? Kin kai kin ka har an zauna ana hira da ke, da saɓanin da ko kallo baki isa tashar DZ Hausa TV ba, amma yanzu tashar DZ Hausa TV sun zo sun same ki.
Lalle ka. To, na yi godiya ga Allah.
Allah. To yanzu baki da wani saƙo ga kowa, ko ga mace ko namiji?
Ai to, ina fatan Ubangiji Allah ya sa mu zauna lafiya ƙasar mu gaba ɗaya. Sannan kuma waɗanda suke harkar fim, Allah ya ƙara haɗa kanmu gaba ɗaya. Sannan kuma a daina kula maganganun mutane da suke faɗa wanda ba shi da amfani. Shi ne kawai. Mutum sana'a yake yi, to ya mai da hankali kawai yi sana'arsa.
Ok, to mun gode sosai da kallon tashar DZ Hausa TV.
DZ Hausa TV ne na kira yar Tashar wata YouTube mun zo da sabon sauyi gare ku masoya. DZ Hausa TV ta kuce. DZ Hausa TV ta kuce.
Da sule da basullaba suka hau silasilan duwatsu, sule sun loba musulba da ƙin silasilan sulle a hannu. Idan baka faɗa ba, yanzu nan tafi da ya ci a fita kai
Ba ka yi a hankali ba, gaskiya ba ka yi ka tafi a hankali zan iya. Ka ɗan yi mun ɗaya bayan ɗaya, step by step, zan iya. In Allah da zan iya. Haka malaman mu suke mana ma'aji, haka malaman mu suke mana ma a makaranta ba. Amma kai kana yi da sauri ne yasa ba zan iya ba. In dai kai mun hankali, Allah da ni sai na ci wannan.
To bari a koma na farko. Sai da soko da soko, soko ya soko sammako ya soka ma soko hula ya kai shi gonar soko ya tsaye soko.
Sai da soko soko hula ya ce da soko ya sa wa soko gonar soko. Wallahi ba kana da sauri.
To bari ne mai ta maka ɗayan shi ma ka ji. Ka ce tunkuɗa tunku cikin tukar ruku'u, tukuɗin tumbaye tuɓus, tumba taho yau da ke da tab da tab da taɓus da ƴar tuɓus.
An dawo farko ba.
Tunku cikin tukar ruku'u.
Cikin tunkun ruku'u.
Tukudin tumbaye tuɓus, tumba taho yau da ke da taɓu da taɓus da ƴar tuɓus.
Tunkuɗa sai da tunku ya soka tunku cikin ta. A ina ka je ka koyo wannan abun? Gaskiya ba
Ai ka sani mu mun zauna mun yi musu biyayya, sun gwada mana wannan harshe na Hausa, mu riƙe shi, mu koye shi, kada mu zamanto Hausawan billahi lillahi. In aka tambaye ka sunan Allah da Hausa ka ce baka sani ba. In an tambaye ka sunan window da Hausa ka ce baka sani ba. In an tambaye ka sunan fanka da Hausa ka ce sai dai ka ce mata fanka, window ka ce mai window, Allah ka ce mai Allah. To yana da kyau kowane abu kai a matsayinka na Bahaushe ka koyi Hausa domin ka zama cikakken wanda ya lakanci harshen sa. Assalamu alaikum.
Gaskiya ba, gaskiya ba, mu za mu zo da za mu so za mu zo ta karantawa sai mun iya wannan abun mu baba.
Kun baka da labarin wannan shahararriyar tashar ta fito don faɗakar da al'umma, ilmantarwa tare da nishaɗantar da al'umma.
To, idan na fahimce ka dai kana so kai mun magana akan tashar DZ Hausa TV wadda suka baje manhajarsa akan shafinsu na YouTube domin samar da nishaɗi ga al'umma. Kama daga kan haska waƙoƙin Hausa, comedians, hira da mawaƙan Hausa, hira da jaruman fim, sannan kuma da haska daɗaɗɗen fina-finan Hausa wanda kuke buƙata a koda yaushe, kai har da ma labaran 'yan siyasa.
Baba, shi wannan Hausan da aka yi, gashi shi ɗan naka ya kasa kwata-kwata, ya kamata a kai ƙararsa wajen headmaster su.
Na'am. A'a, ai ka sani kusan su yaran mu ne yanzu nan gaba. Ai ba mu ce da za mu yi da wannan harshe namu ba. Dole ne mu yi taka tsantsan, mu ƙoƙarin mu nuna musu lugar harshe. Saboda kusan kullum ba za ta yi Indiyawa kullum suna yin fina-finansu da yaransu ba, suna alfahari da shi. Mu kuma kusan kullum mu ta faman gurɓata harshen muka ji ana fim na Hausa, ji ana jefa harshen Turanci a ciki.
Gaskiya ne.
Ka gani?
Gaskiya ne.
Za ka ji mutum ana magana ka ce okay. Kaza kaza, ana magana ka okay, just a moment, I kaza kaza. To yana da kyau, ba daidai ba ne in za ka tsaya ka yi fim ɗinka na Hausa ya kasance ka fito a matsayinka na Bahaushe. Gwargwadon fahimta ka ta Hausa, gwargwadon yadda za a iya fahimtar ka a harshen ka. Kai ƙoƙarin kuma ka nuna al'adunka na Bahaushe. Dan kar ka zama Bahaushen billahi lillahi.
Gaskiya ne. To yanzu baba, wanne farin ciki ka ji ko nishaɗi ga ka a cikin tashar DZ Hausa TV an zo ana tattaunawa da kai?
To Ka san duk mutumin da yau ya gayyace ka a cikin harkar ko kuma ya kira wasu a cikin harkar sakai, to na tabbatar yana ɗaya daga cikin masu ƙaunar ka.
Gaskiya ne.
To saboda haka abin da zan ce sai dai in yi ma ita kanta tashar addu'a. Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya ɗaukaka ta. Allah Ubangiji ya sanya ta zama kamar sauran manya-manyan tashoshin da muke gani kamar irin su NBC. Ubangiji Allah ya mai da ita wannan tasha haka.
Amin, amin.
Kuma su kansu wa'anda majibinta lamuran ita kanta wannan tashar, to su san wani abu guda ɗaya. Yaro da rarrafe yake tashi.
Gaskiya ne, baba.
Kada su ce za su yi irin tashin nan ko su ce za su, a'a, su bi abin su a hankali, a ta'ani min Allah wal ajalatu min shaitan. Saboda haka Ubangiji Allah ya yi musu jagora, Allah ya ɗaukaka tashar, Allah Ubangiji ya fifita su. Mu ma Ubangiji Allah ya mana jagora a cikin lamuran mu.
Amin, amin.
Inda muke yin daidai, Allah ya ƙara haskaka mana mu ci gaba da yin daidai. Inda muke kurakurai, Allah ya nuna mana kuma mu gyara kurakuran namu.
Amin, amin. Mun gode baba sosai. Ya sunan? Gaya musu da bakinka.
Sunan?
Sunanka.
Ai na faɗa.
Wai yanzu wanda bai ji farkon ba sai ya ji ƙarshen.
To ni dai sunana Mai Nasara Abdulsalam. Mutumin ƙaramar hukumar Kankiya, wacce take can cikin jihar Katsina. Ina jin an haife ni a shekarar 1963. Ka ga ai na ɗan sha miya ko? Yawwa.
Gaskiya ne baba. To mun gode, Allah saka da alkhairi.
Ku kasance da wannan tasha mai suna Hausa TV domin kasancewa da mu, kallon fina-finanmu, comedy, waƙoƙi, sai mun ji ku, mun gode.
DZ Ke ma kuma jaruma ce a masana'antar Kannywood, gaya musu su ji masu kallon ki.
Kuma ni ma jaruma ce a masana'antar Kannywood. To ku kasance da mu, sai mun ji ku a tashar DZ Hausa TV.
Gaya mana sunan fina-finanki guda biyu wanda masu kallo da sun gani za su ce eh, ke ɗin ce.
Ai na manta su wanne ne ma.
Akwai su ga sunan rututu, kin manta? Akwai su Na Furera, ke ce jarumar fim ɗin Na Furera. Ko kin manta?
Sai kuma wanne?
Kin manta? Yanzu ni zan gaya miki, masu kallon ki suna kallon ki, ya za ki ce kin manta?
To shikenan, ku kasance da ni. Za ku kalli fina-finai na kamar Juyin Zamani, Na Furera da dai sauransu. Na gode, taku Amina Yakubu, wadda aka fi sani da Amina G Sharif. Na gode, sai mun ji.
Sunana Fa'iza Abdullahi. Ku kasance da ni a hirar mu ta gaba a tashar DZ Hausa
TV. Akwai kuma maganganu da kika yi a cikin wannan tasha masu ma'ana. To don haka kar ku sake, kar su sake a baku labarin wannan shahararriyar hira.
Zan dawo maka.
Eh, da muka yi da jaruma kawai ɗora.
Ku kasance da tashar DZ Hausa TV. Kada ku sake a baku labari, akwai labaran da muka yi muhimmai da dai abubuwa da ya shafi kowa da kowa zan ce. Kada ku sake a baku labari, ku jira.
Amma wani suna ake gaya musu wanda za su saurin gasa ce wannan jaruma ce, wanta ce, mun gane ta?
To zan iya cewa Bilkisun Daɗin Kowa.
Budurwar Ƙofar Audu kenan. Me sai da abincin yan gayu. Me sai da abincin yan gayu na Daɗin Kowa. To mun gode, ku saurari wannan shahararriyar hira da za mu da jaruman mu Bilkisu, sunanta na ainihi Fa'iza. To mun gode jaruman mu. Assalamu alaikum masu kallon mu. Ni da suna na Ahmad Safwan, jarumi a masana'antar Kannywood. Yau ma game da jaruman mu, kun sata, kun san wace ita, ita ma tana ba da gudunmawa 100% a masana'antar Kannywood. To yau gashi mun zauna mun tattauna da ita akan industry, amma bari ta gaya muku da bakinta, don haka ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Jaruma, gaya musu, ki ce musu yau su kalli wannan shahararriyar hira da aka yi take a tashar DZ Hausa TV.
To ku kalli
DZ Hausa TV. Kin faɗi maganganu masu ma'ana.
Ku kalla sai ku sha kallo dai ko?
Eh. Zaliha ko?
Da Allah ka shi.
Tasha mai inganci, mai abin barkwanci da yawa. Ni dai kun sani, ni ne Abubakar Usman, wanda kuka fi sani da Kilina, a wannan tasha ta DZ Hausa TV mai inganci. To Allah ya ƙara wa Annabi daraja, Allah ya ƙara wa Annabi karamci.
To baka gaya masu kallon ka albishir ɗin hirar da aka yi da kai yau ba.
To na farko dai mu babu abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya. Allah kuma ya ƙara wa Annabi daraja.
Mu mun san akwai masoyan sosai. To saboda haka wannan mun ɗan muku ɗan wani ɗan abu ne kamar gift wanda za ku kalla ya nishaɗantar da ku, ku kalle shi don ku yi farin ciki, ku yi dariya. To wannan shine saƙonmu. Allah ya ƙara muku lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya ga baki ɗayanmu, Allah ya ƙara mana son Annabi, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Ta kaya mana, amma aka ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Jaruman mu, faɗi da bakin ki su ji.
To, assalamu alaikum. Sunana Bilkisu M Ahmad, ɗaya daga cikin jarumai na Kannywood. To masoyina, albishirinku. Ku hanzarta mu zo wannan shahararren tashar nan tamu, wato DZ Hausa TV. Akwai shahararren firan da Hausa TV ta yi da DZ Hausa TV ta yi da ni.
Eh, gaskiya ne.
Saboda Hausan kuma zan nishaɗar da masoya 100% domin nima na ji daɗin nishaɗantuwan da suka zo maka yi. Da ke da kai da kai da nima, mu hanzarta mu zuwa DZ Hausa TV domin mu kalla, kada a baku labarin firar da aka yi da ni. Masoyana, sai kun zo.
To kun ji dai daga bakin jaruma, ta faɗa ta ce kar ki sake, kar ku sake, kar su sake, ko da ina ma kake. Ya kamata a ce ka tsaya ka kalli wannan shahararriyar hira da muka da Bilkis M Ahmad, jaruma ce a cikin masana'antar Kannywood. Ta faɗi maganganu masu ma'ana da abubuwan da ya shafi industry, ko kuma in ce ya shafi producing, ga ta jaruma ga ta producer. To don haka kar ki sake, kar ku sake, lalle lalle a baku labarin wannan hira. Atu.
Gaskiya ne, saboda Hausa TV, DZ Hausa TV Tamu ce, sai kun zo.
tamu ce. So nake kai mana sharhi na wannan comedy da kuka aya kuka shirya shi, kai ka ba da shi ko kuma wane ne ya rubuta shi?
Ta, ba wanda ya rubuta shi. Kawai idea ce ta zo mana a kwakwalwarmu, Allah ya ba mu. Shine muka yi don mu ɗan ba 'yan kallo wani ɗan gift.
To ku yi shi yanzu mu ga, ku yi shi yanzu mu ga, gaya masa me zai maka yanzu.
To idan ka taho, za ka fito ne a zuwan da yanda za ka kai yanzu da Allah zai haɗa ka da wani ma, kai billahi lazi kai sai ka yi cau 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 cau, ka yi irin dai ta ka gane mutanen, ba sai na ce komai ba. Ni kuma idan na taho, ka gane, sai mu bugi juna, sai ka nemi ka latsa ni, sai in ce maka kai kada mai gani ya taka makaho. Yanzu nan sai in ajiye daudin nan, ni tsilan ka tsilai na ni da kai, sai ka ja ni, kana ja na sai mu koma daga can wajen, muna komawa daga can wajen, eh, sai mu ɗan yi kokowa, sai ka buga ni da ƙasa, sai in ɗebo dutse.
Ka gane ko?
Ka gudu.
Eh, na gane.
To yanzu ku yi shi mu ga, dole ɗan kwalin mu ga.
In cire hulan ne?
Eh, dama ai dole ka cire hula tunda ɗan kwali zaka ɗora.
To bari in yi haka.
Eh. Yanzu ka ce zaka iya canja murya kenan ta koma ta wancan ta 'yan daudin ko?
To ga mu nan dai.
To. Ku yi shi take yanke a nan, ba sai kuma je ko ina ba.
Ga wannan bari. Kai, kada mai gani ya taka makaho.
Kai.
Billahi lazi yanzu nan sai in ajiye daudin nan mu yi tselen ka tsele na ni da kai.
Kake ga wannan magana ka san
An gaya maka, idan ka gaya min cuta sai na gaya maka mutuwa. Kai ka san ni yar wace ce a garin nan.
Kai, ni kake wutsawa?
Ka san wace ce ni a cikin garin nan?
Saurara mana.
Ƙarya kake ka ce za ka nuna min wayo yaro.
Ni kake wutsawa? Ni kake wutsawa? Kai ni kake ni kake ga wannan maganar?
Sha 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 kawai. An gaya maka ka rena mutane wayo.
Wallahi yau sai na ma illa, zo mu je. Zo mu je nan. Sai na ma illa.
A ba da dallar sabara. Kun ce min zani za ka yi.
Zo mu je ka maimaita abin da ka faɗa.
Me kake nufi?
Zo mu je ka maimaita abin da ka faɗa a nan gurin.
Me kake nufi?
Ni kake ga wannan maganar?
Ko dan mun keɓe gefen kaga ba alamar wasu shi ne zaka kana neman ka kunce min zani.
Ni za ni za ka ce wa mun keɓe? Na ma illa na bar na ma illa na bar garin nan wallahi Allah ba wanda zai ganin kuma wallahi Allah.
Ke za ka ce min.
Wane ne kai? To an ce ma kai waye kai?
Ka rena mu wayo.
An faɗa.
To wai shin da gaske wurga ka aka yi a ƙasar?
Mataki.
Wallahi.
Ni ka wannan magana. Kai, na gaya ma.
Wallahi ba zan yarda ba. Sha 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 kawai ɗan yara mara mutunci.
Haka aka yi shi kenan.
Eh mana, haka aka yi.
To shi kuma wannan abin da ka ɗauko ko na me?
A shi wannan abin dama. Inda Allah ya sa na same shi da shi wannan abin. Sai na mai fata-fata da shi, jikinsa sai ya gaya masa.
Ka ce sai an mai ruwan zafi.
Sai an masa ruwan zafi, ka haɗa gadon asibiti ma bayan ruwan zafi.
To wai ita wannan shewar da ake yi ɗin nan, ita za ka yi wani ko guda biyu ce, kala biyu?
Ni ya ma ake yi ne ma na manta.
Tuno. Tuno.
To ita dai shewa kala-kala ce, ko ni wacce ma ya kamata ma na yi ne ma.
Yi mana ɗaya kawai da su tabbatar da eh kai ɗin ne aminin Ado Gwanja ba.
Hai, ƙoƙuna na.
Kai mai kuɗi baka watso ba.
Mai babban suna ina wasu. Fati. Fati.
A buɗa ko? A dinga shan iska.
A buɗe a kin kewaye
Yawwa, kai, kai.
To, a ɗan buɗa kaɗan. Yawwa.
Kaɗan ɗaya daga cikin jarumai cikin Kannywood. Gaskiya muna alfahari da tashar DZ Hausa TV. Ba abin da za mu ce wa masoya sai dai fatan alkhairi, kuma muna fatan masoya ku tara kuma ku inda bibiya, ku inda wannan dai sosai akan tashar DZ Hausa TV. Ku inda kallon abubuwan nishaɗi da abubuwa dai na Kannywood, har da mawaƙa ma da sauransu dai, da kowa da kowa dai ku inda wannan.
To, ni dai a matsayina na jarumin Kannywood wanda kuka sani da Abubakar Usman, wato mai suna Kilina. Saboda haka ku bi wannan tasha don Allah, ku bi wannan tasha DZ Hausa TV. Muna da abubuwa wanda suna nan tahowa ma wanda ma ba mu bayyana su ba tukunna, sai nan da ɗan wani lokaci ba da daɗewa ba insha Allahu. Ku biyo mu, za ku sha kallo lafiya.
Kasance tare da mu a akwatin wayoyinku domin ganin shirye-shiryen masu ƙayatarwa na tashar DZ Hausa TV.
YouTube channel ba.
Channel, YouTube channel.
Yawwa, ku biyo mu saboda za ku ga abubuwa sosai wanda zai baku nishaɗi da abin barkwanci.
Abubuwan dariya sosai.
Yawa, abubuwan dariya sosai dai da sauran kuma dai Abubuwa dai sosai.
Zai baku dariya sosai dai.
To, Allah ya ba da ikon hawa yanar gizon a kalla.
Amin. Allah ɗaukaka tashar mu kuma sosai.
Amin. Ku taya mu da addu'a da Allah masu kallo, Allah ya ɗaukaka tashar nan.
Amin.
DZ Hausa TV.
Ga mai ziyarar tashar mu ga adiresi za na bayyana. Kar ku manta tashar a YouTube take, batu na ga 'yan uwa. DZ Hausa TV shine channel ɗin mu a bayyane. Da ka yi searching a Google za ka ga dan ka ƙure gari. DZ Hausa TV na yi batu na ga mutan gari. Alhassan ne ni a ma na gaisuwa ga masoya.
Ga mu mun fito, mu ne.
Mu da bayi magadan sarki. Gaba ɗaya da mun
Ku taho. Ku biyo ni. Ku biyo ni.
Aikin wahala kullum.
Suna can kasuwa. Wai dole sai wani. To ba ni da kuɗi. To mu je mu koma. Wallahi. A'a, mu je kai na ma shi sai in siya. Ka kuɗin nan. 200? Ban san wannan na kuɗi za mu 200. Ka san na kasuwa? Sabon kasuwa.
Amma shi ba a mota.
To ba ni ne. Wanki.
Wallahi mu je.
Na gode.
Zai kawo mana.
Kai na ga ka tsaya mu je mu dawo. Yanzu ba mu da minti kaɗan. Ko
Na za ku.